A matsayin shi na tsohon minista, zan sake nanata, me na unhwani da siren? Sannan wa ya ba shi daman da zai kwashi 'yan kabu-kabu da motoci da logon ADC a biyo cikin gari ana kuwa a jiha, kuma gwamna na gari? Wa ya ba shi wannan izinin kuma ya sa siren shi awa? A sunana Honorable Dantani Dio Zuru, turakin wakilin Mai Martaba Sarkin Zuru, tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, kuma ɗan jam'iyyar APC daga jihar Kebbi.
Me ke tafe da kai a wannan fili?
Na zo ne da wani korafi ko kuma yana son ƙara wayan ma al'umma da kai bisa da wani matsala ko kuma dambarwa da ta faru a jihar Kebbi na hitowan shi tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, na cewa ya tafi ta'aziyya, yana dawowa an yi attacking ɗin shi. Wanda yake shi yasa kullum nake gaya mai girma gwamna ya babbarin kafa har wani ya samu kafan da zai zo ya tayan ma da jiha hankali ko kuma ya sa jiha cikin rudani. Saboda a tsari, idan ka yi mukami, ban ma ga dalilin da don ka taɓa yin minista za ka shigo gari kana siren, kana buga siren ba. Ɗai kenan. Sannan na biyu, idan za ka je ta'aziyya, me da a ɗauki mota da logon jam'iyyar ku ta ADC da tawaga da 'yan banga siyasa, ana kuwa, ana ta keta cikin gari, wanda yake a wannan lokacin nan a tsari ƙasa bata ba da umarnin cewa a tsaya a hito da a jam'iyyu su fara kamfen ba? So saboda haka, tun da ba a fara kamfen ba, meye hujjar shi ko kuma dalilin shi da zai fito cikin gari da waton thugs, ina nufin 'yan thugs waɗanda suke su zo da ana ta kuwa ana shewa, wanda ba lokaci bai riga ya ba?
Amma Honorable Dantani, wasu suna ganin cewa gwamnatin ku ne ta turo da wa'annan 'yan ɓata gari suka farmaki tawagar shi tsohon minista.
Babu, wannan set up ne kawai aka shirya, wanda shi ana tuhumar mai laihi ne kuma yana da shari'u da zai fuskanta a gaban EFCC. Yana yi haka ne saboda ya jawo hankalin ƙasashen duniya su karkata a ce an yi mishi walakanci a jihar Kebbi, wanda shi ne ya ja walakanci. Wanda zai je a ta'aziyya, me haɗin shi da zai haɗa? Ka ɗauki al'ummarka ku je salin alin ka wuce, salin alin ka dawo. Sannan abin da nake so in gaya maka, tsakanin gidan Malami a birnin Kebbi da ofishin jam'iyya ba wani tazara ba ne. Sannan ta nan ya keto kuma ya zo ya tara kuma 'yan waɗanda ya kwasa su suka yi wannan don kawai international community hankali ya karkata a ce gwamnatin jihar Kebbi.
Wasu suna ganin cewa yunkuri ne na ganin ya karɓa shugabancin gwamnatin jihar a ƙarƙashin shi Ƙauran Gwandu.
Ba zai iya ba. Duk waɗannan kame-kamen da zai yi, ƙaura ya riga ya shiga gaban shi. Kamar yadda na saba faɗi, ƙaura sai dai ya jira 2030 can gaba, in ƙaura ya shekara 8 ɗin shi zo ya nema wannan, wala ba asa. Amma dai a halin yanzu duk abin da zai, muna riga muna kallon shi. Kuma abin da nake gaya maka, in dai haka 'yan ADC za su dinga yi a jihohi, suna taya mutane da hankali irin yadda aka yi Kebbi da Kaduna, to wallahi ɗaya bayan ɗaya za mu yi maganin su.
Wasu suna ganin gwamnatin ku ta APC ne ta rungumi wannan tsari, duk idan har wani zai zo yana adawa da ita, za a tura mashi 'yan bin, wato 'yan ɓata gari su tada husuma a wannan guri, kamar yadda wasu suke zargi.
To shi Malamin dan wane ne? Dan APC ne. Yaushe komo ADC? Saboda haka dan APC ne shi, ba wani abu, iyaka dai kawai saboda mai girma gwamna ya cika alƙawalan da ya ɗauka na kamfen ake so a yi amfani da wani dama domin kawai a tada zaune tsaye a jihar Kebbi. Abin da nake so in shaida maka kuma, a jihar Kebbi jiha ce wadda take da zaman lahiya. Ga maganar talks a samu hatsaniya na siyasa, kai a matsayinka na ɗan jarida za ka iya tuna kuna da wani labari da kuka taɓa ajiyewa cewa Kebbi an samu hatsaniya irin wanda aka samu? Babu, saboda jiha ce mai zaman lafiya, mai biyayya. Saboda haka bai isa ya kawo mana tashin hankali a jihar Kebbi ba.
Amma an ga motocin tawagar shi Malami a farfashe, duk tawagan da suka tafi, kana cewa kuma wato su jama'an shi ne suka yi wannan aiki.
Abin da nake so in ga maka, idan mutum na so ya ɓanna maka suna, ba irin abin da za a yi. Tawaggashi, yan tawaggashi da ya ɗebo daga Sakkwato ya zo da su har cikin birnin Kebbi, su suka faffasa wa'annan motocin, su suka yi domin gashin kansu. Suna magana cewa shugaban jam'iyya shi ya turo kaza kaza, Ƙarya ne, an dai forming ne. Sannan by the way ma, a matsayin shi na tsohon minista, zan sake nanata, me na unhwani da siren? Sannan wa ya ba shi daman da zai kwashi 'yan kabu kabu da motoci da logon ADC a biyo cikin gari ana kuwa a jiha, kuma gwamna na gari? Wa ya ba shi wannan izinin kuma ya sa siren shi?
Baka ganin wannan ADC barazana ce ga mulkin shi Kauran Gwandu da ma ɓangaren shugaba Tinubu?
Wallahi tallahi ni tausayi ma suke bani, barazana ne gare su, saboda babu wani barazana, dukkansu butulai ne waɗanda suka nemi mukami suka rasa. Da an tafi da su da babu wanda za su yi adawa cikin su. Saboda haka kawai 'yan jari hujja ne, kuma ba za su samu biyan buƙatar su ba in Allah yarda.